Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Bakin Rijiya kashi na 10. A jiya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda Hafsat ta je wajen Zainab domin karɓo mukullin mota za ta je unguwa. Inda ta hana ta, ta ce har sai ta tsuguna ta roƙe ta ta ba ta motar tukunna za ta ba ta. A nan ita kuma Hafsat ta yi zuciya, ta yi tsaki, ta ja ta fita. Ta je wajen direba ta karɓi mukulli, ta zo za ta fita, Zainab ta zo ta sha gabanta, ita kuma ta yi kanta da mota ta kauce ta faɗa gefe ta fice. Yanzu insha Allahu za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Bayan ta ɗauki su Momi, kai tsaye gidan Sham suka wuce, mota biyu suka yi kuwa, mamakin ganin motar gidan su Halima suka yi. Kallo ɗaya Momi ta musu ta tabbatar wa kanta cewar ba lafiya. Umartar kowa ta yi da su fito da sauri, aikam suka faɗa gidan. Mamakin ganin da suka yi, su Halima sun saka Maryam a gaba, ga zuga-zugan bulalai da kuma sanduna, wannan ya mare ta ta nan, waccan kuma ta mare ta ta can. Ita kuwa bakinta ya kasa rufuwa bai mutu ba, sai tambaya take yi su waye. Da sauri Momi ta shige tsakiyar falo ɗin, da ta ga mahaifiyar Halima ce ta wanke Momi da mari kai tsaye, cikin fusata ta furta, "Tsohuwar banza la'ananniya, banda iskanci ta ya ɗanki zai ƙara aure matarsa ta farko ba ta sani ba, sannan ku ba ku nuna masa kuskurensa ba?" Aikan Hafsa kukan kurciya ta yi ta wanke uwar Halima da mari. Daga nan kuwa dambe ya kaure, mahaifiyar Sham ta asali da yake tare aka je da ita gidan ta shiga rabawa, amma uwar Halima ta sharara mata marin gaske. Ita ma mai kyau kuwa ta yi mata marin. Aikam su Kairu suka shiga dambe. Ƙaramarsu ce 'yar antinsu Sumayya ta yi wayon fita ta kirawo Yaya Sham, dama yana hanya yana ya kusa ƙarasowa. Ko da ya zo kuwa ya ga sai dukan iyayen shi ake yi a gaban idon shi, Halima ba tare da ta gan shi ba ta wanke Momi da mari. Babu yadda bai yi ba, amma dangin Halima sai dukansu suke. Kai tsaye DPO ya yi wa waya, aka zo da motar folis gida uku. Kai tsaye aka wuce masa da su police station da su Halima da mamansu. Su Hafsa kuwa an sha duka, duk jiki ya yi tsami. Dama mana dambe da 'yan tasha ai sai a hankali, saboda su sun saba da rigima da maza ma ba iya mata ba. A station kuwa mamaki Shammas ya baiwa Halima, domin bayaninsa na cewa tana mai sata duk bata sani ba, ya gaya mata takardunsa gaba ɗaya original da kadarorinsa duk suna hannun shi. Gaba ɗaya waɗanda take da su gaba ɗaya duk photocopy ne. A zaton wai su ne manya, sannan sun je har gida domin su kashe masa mata da iyayensa. In taƙaice muku dai, ƙememe ya ƙi yadda sai sun shiga kotu da su Halima. Hafsat kuwa ko da ta dawo gida, a gaban gidan ta tarar da Zainab ana mata matsar ƙafa. Sosai ta tamke fuskarta ta mau. Sannan ta zo ta raɓa ta gefensu za ta wuce. Janyo hannunta Zizi ta yi ta dawo gabanta. "Ke baki iya gaisuwa ba ne? Ko ba kya ganin mutane?" Ɗan murmushi Hafsat ta yi, sannan cike da kasala ta ce, "Zainab, don Allah kin gani fa ba wai makarantar karnuka aka haife ni ba. Ba kya gajiya da haushi ne ke kam? Irin wannan haushin da kike karnuka ne kaɗai suke yin shi. Kuma idan kin kula da kyau za ki ga cewar su ɗin dabbobi ne ba wai mutane ba, ni kuma mutum ce. Sai dai ba ni da tabbacin ko ke ɗin kina da maraba da su gaba ɗaya." Miƙewa Zainab ta yi ta ɗaga hannunta da niyyar sharara mata lafiyayyen mari. Sai kawai Hafsat ta riƙe hannun nata, ita ta wanka mata marin, sannan ta cillar da hannun ta ce da ita, Idan a gidanku ba a koyar da ke girmama ɗan adam ba, ni a gidanmu an koyar da ni. Idan ke a gidanku ba a koya miki zaman lafiya ba, ni a namu gidan ban san ma meye tashin hankali ba. Wallahi Zainab, zan ci uwar mai garinku idan kika yi gigin taɓa ni. Kuma kar na kuma ganin ki a ƙofar gidan nan, sabida ba wai gidanki ba ne ke kaɗai, kina ji ko? Shaƙo rigarta Zainab ta yi. Ke don ubanki ni za ki mara? Wallahi yau sai na hallakar da ke, shegiya mai mugun hali. Sati ɗaya da aure an je gantalin banza, karuwa mai aure-aure. Kin kashe wanda za ki aura, kin zo ki ci dukiyar ɗan tsohon gwamna ko? A daidai wannan lokacin Muhammad ya shigo gidan, ya dawo daga masallacin sallar isha. Da sauri ya ƙaraso ya ɓamɓare hannun Zainab ya ce yana kallon ta. Zainab, kar na kuma gani ana shirin dambe a gidan nan, kuma me yasa za ki zo nan fat ɗin banda neman fitina ma? Wato dama jira kike ta shigo ki mata rashin mutunci ko? A kufule ta kalle shi, yarinya ta yi niyyar kashe ni, hawa ta kaina ta so ta yi fa da mota, wannan ai raini ne ma. Kallo ya yi mata sosai ya kalli Hafsat, ba a gaban mutane ya so ya nuna mata kuskurenta ba, amma sai ya kalle ta. Me yasa kika yi niyyar hawa kanta da mota? Cewa aka yi da ni sai da ta kauce da gudu sannan ta sha. Wannan yunƙurin kisan kai ne fa kenan, kuma kin sani. Kallon shi ta yi. Idan dai ka san ma'anar yunƙurin kisan kai, ya kamata a ce a matsayinka na lauya waɗanda suka gaya maka ba su sanar maka mota na tafiya ta sha gabanta ba da gangan? Ni ai hanya ta ce kuma ta sani, to me zan mata? Shiru ya sabida ya san halin Zizi za ta aika, sannan ya juya a hankali ba tare da ya yi magana ba. A ta bayan shi Zizi ta ciyo kwalar shi ta jawo shi zuwa gabanta, ya juyo da mamaki ta kuma damƙe mai kwala a gaban masu aiki. Me kake nufi da ni ne wai? Shi kenan kawai sabida ta faɗi magana sai kai wani yarda? Ni wallahi yau sai ka san na yi da ita. Hafsat ce ta matso ta sanya hannunta ta ɓamɓare hannun Zizi a wuyan rigar Muhammad ta ce, bayan ta sanya hannu ta tura ta baya. Ta nuna ta da ɗan yatsa, wallahi yau ne na farko kuma na ƙarshe da za ki ci kwalar mijina. Banza jaka da bata san darajar aure ba. Bare ma ta san haƙƙin mijinta. Wai ita nan 'yar gayu 'yar boko, amma a cikin darajar sanin aure da miji ko kaɗan bata san komai ba. Mayar da kallonta ta yi ga masu aikin gidan ta ce cikin tsawa, ku kuma munafukan Allah maza ku watse mana a nan. Sumsum suka wuce ta mayar da dubanta zuwa ga Muhammad. Yaya Muhammad, don Allah ka yi haƙuri, duk ni ce na ja maka.
Wanka ta yi ta saka ƙaramar rigar bacci. Sallar isha kaɗai kawai ta yi ta bi shi ɗakin shi.
Insha Allah ba zan ƙara kula ta ba bare na ɓata maka rai.
Tararwa ta yi har ya kwanta.
Bai ce komai ba kawai ya juya.
Jiki a mace ta je ta kwanta a bayan shi. Babu riga a jikin shi sai guntun boxers kawai yana cikin bargo.
Zainab kuwa tamkar an dasa ta haka ta yi tsaye ƙiƙam tana kallon ikon Allah.
Bargon ita ma ta shiga ta kwanta a bayan shi. Ta sanya hannunta ta zuro a saman bayan shi ta raɗa masa a kunne.
Fat ɗin Hafsat ya wuce, ita kuwa ta wuce fat ɗinta, Hafsat kuwa ta bi bayan shi.
Yaya Muhammad, are you not feeling hungry? Banza ya yi mata, jikinta ne ya yi mata sanyi ganin idon shi ya buɗe alama ce ta fushi yake. Yaya Muhammad, don Allah ka yi haƙuri, insha Allah ba zan ƙara ba. Zainab ma wallahi ita ce take tsokana ta, kuma ita ce ta tsaya a gaban ɗakina. Kuma ta zo ta tsaya a gaban motar wai ba zan fita ba bayan ta hana ni key ɗin da ka ce ta bani. Wannan ma a hannun kawu na karɓa. Kallonta ya juyo ya yi, ya ɗaga ta gaba ɗaya yana daga kwancen ya ɗora ta a saman ruwan cikinsa. Kunya duk ta kama ta ya ce cikin shan kunu, Menene dalilinki na zuwa police station kina matsayin matata? Me yasa ba su ɗauki statement naki a gida ba? Ba ma wannan ba, me isa kwata-kwata ba ki kira ni ba sai da yayanki ne ya tunanin kira ya sanar min? Durƙusar da kanta ta yi ƙasa sabida har ga Allah ba ta yi niyyar gaya masa ba. Ka yi haƙuri Yaya Muhammad, ba zan ƙara ba insha Allah. Nisawa ya yi ya ce, Hafsat, wannan ne karo na farko da ya kira ta da murya mai nuni da tabbacin kalaman shi, kuma da sunanta kai tsaye ya kirawo ta. Wannan ya sanya gaba ɗaya jikinta ya mace ta kalle shi da lumsassun idanuwanta. Da ƙyar ta ce, na'am Yaya Muhammad. Kar ki ƙara dukan Zainab, kuma kar na ƙara jin kun yi faɗa.
Ko ta takale ki ki mata banza. Kuna ba ni damuwa da yawa Hafsat. Duka fa satinki ɗaya a gidan nan. Kuma ke ce nake gani da hankali a wurinki nake saka ran zan ji sanyi na samun nutsuwa. Shi ne za ki biye wa Zee ku ta rigima a kusa da hadimanku kuma har ta wulaƙanta min mutunci a gabansu. Kwantar da kanta ta yi a saman ƙirjinsa tana hawaye cike da kunya. Ta ce, Yaya Muhammad, don Allah ka yi haƙuri, wallahi ba zan ƙara ba insha Allah, wannan ma kuskure ne. Ɗago kanta ya yi ya ƙura mata ido, ita kuwa sam ta kasa haɗa idonta da nasa.
Saka bakinsa ya yi a nata, ɗauke numfashi ta yi gaba ɗaya lokaci ɗaya kasala ya saukar mata. A hankali ya kwantar da ita a ɗaya ɓangaren, har lokacin bakinsu yana haɗe da na juna, cikin kwanciyar hankali yake sarrafa bakin nata. Ta kasa koda magana kuma kunya ya sanya ta kasa sakewa da shi, har ga Allah ba ta san yadda ake wani kiss ba. Sosai ya yi kissing nata har ta gaji sabida rashin sabo, ta kasa ture shi sai kawai ta soma kuka. Pulling out ya kalle ta, hannu ya sanya ya share mata hawayen da ya gangaro mata. Runtse idonta ta yi cike da jin nauyinsa, miƙewa ya rage fitilar ɗakin. Ya dawo ya kwanta a kusa da ita ya matso da ita sosai a jikin shi, bakin nasa ya ƙara haɗawa da nata. Wannan bakin nata da ya jima yana ɗaukar masa hankali. Hannunsa ya sanya ya ɗage 'yar guntuwar rigarta ya shafi cikinta. Wani numfashi ta ja saboda yanayin da ta ji a jikinta, ba ta taɓa tsintar kanta a cikin irin wannan yanayin ba. Haka ya ci gaba da shafa ta yana mata abubuwa masu daɗi a jikinta. Gaba ɗaya tunanin Hafsat ya gama haukacewa. Kawai kuka ta saka masa, janyewa ya ɗago ta sosai jikinsa. Hafsat, kukan me kuma kike, lafiya kuwa? Sai ka ce ba mijinki ba ne ni na sunna. Kukanta ne ya ƙara yawa. Yaya Muhammad, tsoro nake ji. Kallon mamaki ya mata. Haba Hafsat, tsoro kuma sai ka ce wacce bata saba ba. Kasa cewa da shi komai ta yi, shi kuwa ya sanya harshensa a kunnenta cike da ƙwarewa. Haka ya dinga ba ta wahala sai kuka take, jikinta kuwa sosai yake rawa. Ta san menene aure, ta kuma san wannan shine babban jigon auren, amma ta rasa dalilin da ya sa wannan haukacewar da take. Wataƙila hakan ba zai rasa nasaba da rashin kawowar zai aikata mata hakan yanzu ba. Ko da ya ƙara ɗaura hannun shi a saman ƙirjinta, riƙewa ta yi. Yaya Muhammad, don manzon Allah ka yi haƙuri, wallahi ban taɓa ba, ban iya ba, wallahi tsoro nake ji. Idan sabida na maka laifi ne ai na baka haƙuri, don Allah ka rufa min asiri ka ji. Allah na tuba, ba zan kuma ba. Mamakinta ne da tausayinta ya kama shi. To ki daina kukan, ba zan ƙara miki ba kin ji? Da sauri ta gyaɗa masa kai ta ja da baya. Janyo ta ya ƙara yi jikinsa. Yana mamakin wannan uban rawan jikin nata da yake yi. Ga wani zafi da gumi da take haɗawa duk sanyin AC, ga shi dama lokacin sanyi ne. Haka ya rungume ta a hankali ya ɗan dinga shafa mata baya har ta soma bacci. Amma tana baccin ne a tsorace. Ƙura mata ido ya yana mai yabon kyawun halittarta. Sumar kanta ce da ta baje ya sanya hannu ya janye mata. Sannan ya manna mata kiss a goshi ya ƙara matse ta a jikin shi. Yana jin wani yanayi mara misaltuwa har bacci ya ɗauke shi.
Da asuba kuwa Hafsat Allah ciwon jiki ne ya kawo mata ziyara sabida an sha duka a hannun 'yan bariki. Duk yayin da za ta yi juyi sai ta ji tamkar ƙasusuwanta za su tsage. Ai kam kuka ta saka cikin baccin Muhammad ya ji shashshekar kukanta. Tashi ya kunna fitila da ke bedroom ɗin ya janyo ta jikin shi. Ƙara ta kuma saka a cikin muryar kuka ta ce, "Na shiga uku Yaya Muhammad, da zafi fa." Jikinsa ya ɗaura ta ya kalle ta cike da kulawa ya furta, "Hafsat, lafiya kuwa, me ya same ki?" Cikin kuka ta ce, "Yaya Muhammad, jikin duka ciwo yake min. Da ƙyar nake juyawa, yanzu ba na ma iya juyawa." Cike da tausayi ya ce, "Subhanallah, kin je kin yi dambe da manyan mata sun zo za su hallaka min ke a banza. Allah duk abin da ya same ki ba zan musu lamuni ba. Tsami ne jikinki yake yi sabida ba ki saba ba. Wannan ba halin mutanen kirki ba ne. Yanzu tashi mu yi sallah sai na gasa miki jikin naki." Ƙara narkewa ta yi, "Ni ba zan iya tashi ba wallahi." Kwantar da ita ya yi ya zo ya yi sallah sannan ya kunna hita ya ɗebo ruwan zafi. Ya ɗauko ƙaramin towel da rob ya saka a cikin ruwan zafin sannan sai ya kunna babbar fitilar ɗakin. Zama ya yi ya dinga danna mata ruwan zafin ko ta ina. Idan ya ɗaura sai ya huce sannan yake sake tsomawa a ruwan ya jiƙo shi. Sai kukan shagwaɓa take yi wai zafi take ji. Bayan ya idar ya taimaka mata ta yi sallah sannan ya ce wanka za ta yi a ruwan zafi. Shagwaɓar ta soma yi har tana kiran Daddy. "Don Allah Yaya Muhammad ka yi haƙuri. Allah wani baccin nake ji." Kallon ta ya yi sosai ya sha kunu ba tare da ya yi magana ba ya je ya ɗauko towel. Doguwar rigar da ya saka mata ta yi sallah. Ya zare ya kuma zare mata guntuwar rigar da ke jikinta. Rintsa idonta ta yi cikin wata masifaffiyar kunya. Ji ta ya ɗaga ta cak gashi yau ko fan babu a jikinta. A cikin bahon da ya haɗa mata ruwan zafin ya saka ta. Yau kam Fuja baki ya mutu, shi kuwa gogon naka har mamakin yadda yake mata yake yi. Bai taɓa tunanin mace za ta bautar da shi har haka ba. Ita kuwa tamkar ƙasa ya tsage ta shige haka ya gama gargasa mata jikinta ya cire ta ya ɗaura mata towel. Yanda ya kasa magana haka ita ma ta kasa magana. A haka ya zura ta a cikin bargo ya zauna yana bubbuga bayanta a hankali. Cike da rarrashi sai ka ce wata ta goye. Bacci ne mai nauyi ya yi awon gaba da Ya je ya yi wanka ya kirawo masu abinci daga season 7. Ba ita ta farka ba sai wajen 10. Da salatin Annabi ta tashi, alhamdulillah jikinta ba wani tsami sai wanda ba a rasa ba. Tunawa ta yi da abubuwan da suka faru jiya ne ya sanya ta runtse idonta. Da sauri ta bar ɗakin ta je ta shirya cikin wata jar atamfa mai ruwan madara a jiki. Ba kaɗan ta yi kyau ba. Ta yi fakin ɗin gashinta a tsakiya ta ɗaura ɗankwalinta ya zauna daram sai ka ce a saman kan nata aka halicce shi. Pink lipstick ta saka da ɗan tsukakken bakinta ta shafa kwalli da fauda kawai sai turarurrukan ƙamshi da ta feshe jikinta da shi. Takalmi mai ɗan tsini ta saka ta fito da tafiyarta mai ɗaukar hankali. A falo ta same shi zaune, yau dai ta kasa kallon shi. Ta sauke idonta a ƙasa cikin azama. Ƙarasowa ta cikin falon ta zauna nesa da shi sosai cikin murya a maƙale ta ce, "Yaya Muhammad, an tashi lafiya?"
Kallon ta ya yi amma bai amsa mata ba. Jin shiru ya sanya ta ɗago, da hannu ta ga yana mata nuni a kan ta zo. Gwiwa a sace ta tashi zuwa inda yake, kusa da shi ta zauna ta durƙusar da kanta ƙasa, tana wasa da 'yan yatsunta. Tsayawa ya yana nazarinta, sannan ya sanya hannu ya janyo ta jikin shi. "Hafsat, kin yi kyau." Kasa ɗagowa ta yi, kuma bata ce komai ba sai murmushi da ta yi kawai. Hannun shi ya saka ya ɗago da haɓarta, fuskarta na kallon tashi. Amma sam ta ƙi ɗago da idonta, sannan ta sauke su a ƙasa, murmushi ya yi. "Hafsat, wai ni kam wannan kunyar ta mece ce haka? Me kike jin kunya ne sai ka ce wacce bata saba da rayuwa da namiji ba, kuma ma meye na miki?"
Ba ta iya cewa da shi komai ba. Harshe ya sanya ya lashi lips nata, sannan ya cire bakin shi a nata. Sosai yake jin daɗin ƙamshin jikinta da kuma yanayin yadda ƙamshin numfashin da take saukewa yake. Bakinta ma wani ƙamshin yake yi da bai san da shi ba. Yau dai saƙon da Muhammad ke ƙoƙarin tura Hafsat ta soma karɓarsa, ita ma ba za ta iya misalta irin daɗin da take ji ba. Wani abu take ji yana mata yawo a cikin jijiyoyin jikinta, wanda sam ta kasa gane ko mene ne. Harshenta ya kamo ya dinga tsotsa a hankali yana lasa tamkar alewa. Gaba ɗaya ya gama kashe mata jikinta. A hankali kuma ya zura mata nasa harshen wanda ya ga mamakinsa kasa yin komai ta yi. A ranshi ya ce kar dai Hafsat ba ta san ma yadda ake yin asalin kiss ba. A hankali ya kama lips nata duka biyun ya tsotsa sannan ya yi pulling out, ga mamakinsa har ta soma kuka. Kuma yana gani jikinta duk ya gama yin la'asar, harshe ya saka ya lashe hawayenta tas, sannan ya kwantar da kanta a saman faffaɗan ƙirjinsa yana bubbugawa a hankali. Sun fi 10 minutes a haka ya janye ta a hankali ya miƙe zuwa dining ya ce da ita, "Ki zo ki ci abinci, ni na riga da na karya." Miƙewa ta yi ta je gun shi ta zauna. Tasa abincin ta yi a gaba amma ta kasa ci sam. Ya kalle ta ya ce, "An kawo abinci irin wanda kike so, me yasa kika sa a gaba kika ƙi ci?" Kallon shi ta ɗan yi. "No, ka ƙyale, ai yanzu yanzun nan zan cinye shi ma gaba ɗaya." Murmushin da yake ya rasa dalilin da ya sa yake yi mata murmushi. "Yaya jikin kuma?" "Da sauƙi," ta ba shi amsa a taƙaice. Da ƙyar ta iya gama cin abincin sannan ta tashi. "Me za ka ci Yaya Muhammad da rana? Ke da ba ki da lafiya Hafsat, ki bari da yamma mu je na siya miki mana." Ɗan turo baki ta yi. "Ni fa kunya nake ji idan har aka ce ga mijina a restaurant ya je cin abinci. Ni aikin me nake a gidan? Ni fa shi ya sa duk kuɗina yake ƙarewa a garin koyon girki. Har Chinese food ma na iya dafawa. So ni ba za ka je wani wajen siyan abinci ba, ko ice cream da yogurt kake so ka min magana zan haɗa maka masu daɗi." Kallon shi kawai tai tana ta zuba mai surutu haka. Sai ya ce da ita, "Auren da saura watan shi 5 da sati 3, idan kika yi tafiyanki wa zai riƙa dafa min abincin?" Ƙirjinta ne ya yi wani mummunan dokawa, ita sam ta ma manta da wannan maganar. Daurewa ta yi ta ɓoye damuwarta ta kalle shi ta ce, "Sai na ajiye zancen zama na lauya na zo na tare a gidanka na soma yi wa matarka aikin girki, sabida ko ba ma tare ai ka taɓa zama mijina. Ba zan so a ganka ba da dukiyarka komai amma kana yawo zuwa wajen cin abinci." Dama so yake ya ga ko ta fara son sa amma sai ya ga akasin hakan. Dannewa shi ma ya yi ya ce da ita, "Ki shirya anjima za mu je ki ga Hajiyata. Kuma na ce da ke ina da yaro amma ba ki tambayar inda yake ba." "Ka yi haƙuri Yaya Muhammad, na ga ban gan shi ba ne, na zata ka faɗa ne kawai. Yaya sunan shi?" "Komai ke sai kin ba da haƙuri ko? To sunansa Nu'aim. Ɗan wurin Zizi ne amma ba ta iya zama da yara ba sabida rashin kulawa, shi ya sa na mai da shi wurin Hajiyata." Jinjina kanta ta yi. "Shekarunsa nawa?" Kallon ta ya sannan ya ce, "Shekarunsa 7." Murmushi ta ta ce, "Okay, bari na je kicin." Abubuwa kala-kala ta girka wa Hajiyar ta Muhammad. Sannan kuma ta zuba a cikin manya-manyan warmers. Wanka ta yi ta caɓa ado a cikin wani lace ruwan zuma mai ɗigon ruwan madara a jiki. Ba shakka ta yi kyau. Zuwa wajen ƙarfe 4 na yamma suka fita a gaban idon Zizi, ita tsoron kyawun nan na Hafsat ke bata. Yarinya sai ka ce aljana, kwafa ta yi ta koma ciki. Bayan sun ɗauki hanya, da yake dukkaninsu su biyun a bayan mota suke. Kuma motar irin ta manyan mutanen nan ce mai falo a ciki. Ba ruwan direba da su, kallon ta yayi. "Hafsat, wannan warmers ɗin menene a cikinsu?" "Girki ne na yi wa Umma kala-kala. Zan je hannu rabbana kai kuwa?"
Kallon ta yayi yana mamakin fasaha irin nata, amma bai yi magana ba har suka isa. Ba sa ganin komai su kam sai da suka fito sannan ta sha jinin jikinta da wannan tangamemen gidan. A haka suka shiga wani babban falo mai kyawun gaske. A nan ta yi tuntuɓe da hoton tsohon gwamnan garin da wata mata mai matuƙar kamanni da Muhammad. Sai a sannan ta tuna sunan shi Muhammad Jalaluddin Auwal. Jalaluddin Auwal dangin kuwa tsohon gwamnan jihar Sokoto ne kuma ambasado a yanzu. Yanzu tunaninta ya ba ta cewar lallai Muhammad ɗan wani ne. Sannan suka haura inda a nan suka fara cin karo da yaron Muhammad, da gudu kuwa ya rungume shi. Ɗaukar shi ya suka wuce ciki kai tsaye. A wani falo suka shiga da za a iya kira da aljannar duniya. A ƙasa ta yi wa kanta mazauni ta durƙusar da kanta ƙasa. Matar da ta gani a falon cikin hoto ita ce zaune cikin shiga ta alfarma, sai fara'a take yi sosai, ta gaida ita cike da nutsuwa cikin girmamawa. Matar kuwa da fara'a ta amsa ta kuma tilasta mata akan sai ta hau saman kujera, amma sam sai Hafsat ta kasa. Wannan kunyar ta ba wa Ammi mamaki, kasancewar ta san yanzu sam surukai ba su da kunya. Lokaci ɗaya kuma ta ji soyayyar Hafsat ta kwanta mata a rai. Suna haka aka fara shigowa da manyan warmers ɗin da Hafsat ta kawo wa Ammi. Ammi da ta ji ita aka kawo wa waɗannan sai ta faɗaɗa fara'arta, har ga Allah ta ji sanyi har cikin ranta. Ashe za ta samu masu taimakonta ko da tsufanta ya sa ta kasa. Da tana cike da damuwa da rashin Islaha a kusa da ita. Amma hakan ya sa ta ji idan Hafsat na kusa da ita ba za ta ji maraicin yara ba. Godiya ta dinga yi wa Hafsat sai ka ce ba mai kuɗi ba, kuma a gaban Hafsat ta zauna ta ci abincin sosai. Har tana cewa tun da take ba ta taɓa cin abinci mai daɗi kamar wannan ba. Muhammad dai kawai sai washe baki yake yi, ko da za su tafi albarka ta saka musu ta ce da Muhammad bayan Hafsat ta yi gaba. Ka riƙe matarka hannu bibbiyu Muhammad, kada ko bayan raina na ji ka wulaƙanta ta. Yarinyar nan na yaba da kyawawan halayenta lokaci ɗaya. Kaf cikin matar Mujahid da Amir ko kuma matarka Zainab babu wadda ta taɓa dafa ko indomi ta aiko min da ita. Kuma kaf cikinsu ba wacce ta taɓa haɗa wurin zama da ni. Ina so ka kula sosai ka zauna da uwar 'ya'yanka lafiya. Girgiza mata kanshi ya yi sannan ya yi mata sallama suka tafi. Hafsat kuwa ta sha kyaututtuka har da turarurruka da les da atamfofi da sarƙar gwal. A gida kuwa kai tsaye fat ɗin shi ya je da Hafsat, ya kira Zee a waya. Ta zo ta same su. Ko kallon Hafsat ba ta yi ba, daga tsaye kuma ta ce da Muhammad, "Daɗin Nu'aim, gani lafiya kuwa?" Kallon ta yayi ya ce, "Zama za ki yi." Zaman ta yi ta kalle shi. Dama zancen raba kwana ne, na zaɓi kwana 2 a ko'ina. Sai kuma zancen ra'ayin inda za ku riƙa samuna, ni na fi son duk wacce take da kwana ta dinga samuna a fat ɗin nan nawa. Kuma ba na son hayaniya. Wani irin kallo ta masa, Muhammad ni fa ba na son wulaƙanci. Tun kan wannan matar ta zo na fi 2 years ba na kwana wuri ɗaya da kai. Sai yanzu tsabar raini za ka ce mu kwana? Sai ka ce kwaɗon rama a faranti. Ka gani fa ka san ba wai lalurar ka ce ta dame ni ba, zuwa na ofis ma kaɗai ya ishe ni. Idan so kake mu fara kwana a tare ka bari ka gama angwanci nan da 6 months ni ce in dai ni ce na yarda. A maimakon ya damu sai ya ce, kya iya tafiya dama shi ne kawai. Miƙewa ta yi ko a kwalar riganta ta yi waje. A raina na ce lallai Zainab ba ki san meye kishi ba, za ki sha mamaki kuwa. A ɓangaren Shammas kuwa da su Halima rigima ake sosai, kuma su Halima suka yi rashin sa'a JA ne lauyan Shammas. Duk ya gama tattare wasu bayanai, sai zare ido suke yi, kuma ya ce ba zai sake ta ba a kotun. Ya shirya wulaƙanta ta oba, saboda haka ya ƙi sakinta.
Da dare kuwa Hafsat ba ta ga Muhammad ba har 11n dare. Duk ta damu, wayanta ta ɗaga ta kirawo shi yana wani shan ƙanshi ya ɗaga kiran. Cikin sanyi ta ce, "Yaya Muhammad, lafiya kuwa? Na ga motarka amma ban ga ka shigo cin dinner ba." Gyaran murya ya ce, "Hafsat, ki tambayi hadimanki ina ne ƙofar baya. Idan suka nuna miki ki fito za ki ga wata ƙofar ta baya, ni ma ina wannan part ɗin nawa ne na musamman. Na sanar da ke cewar ba na son hayaniyar 'yan aikin nan fa. Ki zo min da samosa, ina da fresh milk a nan." Komai ta je ta masa da shi amma ba ta je da shirin kwanciya ba. Ko da ya zo zai kwanta sai ta yi mai sallama ya wani harare ta. "Ki zo mana mu kwanta, ina za ki?" Shagwaɓewa ta yi, "Yaya Muhammad, ni fa ban ma yi shirin kwanciya ba." Kallonta ya kuma yi ya miƙe ya buɗe durowa ya zaro wata rigar baccin mata. Ya zo ya zagaya ta bayanta ya zuge zip na rigarta ya zuge na siket ɗin ko motsi ba ta yi ba. Ya zubar da su a nan. Sannan a ta bayan ya zura hannun shi ya cafki dukiyar fulaninta ta ja wani numfashi. Ya ɗaura gashin gemunsa a saman wuyanta yana gogawa a hankali. Suma ne kawai Hafsat ba ta yi ba. Juyo da ita ya ɗaura bakinsa a saman kunnenta ya hura mata wata iska mai ɗumi sannan ya sanya harshensa a ciki. Hafsat gigicewa ta yi cikin wata murya ta furta, "Yaya Muhammad, zan faɗi." Ɗaukar ta ya yi cak zuwa kan makeken gadon ya kwantar da ita. Ya ci gaba da aika mata saƙonnin shi masu daɗi. Hafsat gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi ta ma kasa ko motsi. Jin ya kai hannunsa inda ba ta son ya kai. "Wayyo Allah ya Muhammad, don Allah ka yi haƙuri, wallahi tsoro nake ji. Don Allah ka yi haƙuri, kai ba ka san albarka ne? Ka tausaya min don Allah."
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Bai saurare ta ba ya zare jikinta daga nashi da sauri. Ta takure a can gefe gogon fushi.